Sakina, babi na 5. Bismillahirrahmanirrahim. To ina ruwanki da abin da ke faruwa, tunda ba matsalar mu bace? Umma, kin san ban son abin haushi. Idan su Salisu suka ci gaba da yi min habaici, wallahi zan ba su mamaki. Gara ki gaya wa Abba ya yi wa tufkar hanci tun kafin gidan nan ya yamutse. Ta zura mata ido, kin ga, babu abin da ya shafe ki da surutansu. Domin ba shi zai hana abin da Allah ya shirya ba. Biye musu zaki yi duk ku haukace gaba ɗaya? Ina so ki ɗauke kanki daga gare su, tamkar yadda na yi. Ta goge ƙwalla ta ce, ke ma sun yi miki ne? Ta ce, tun jiya iyayensu suka fara, amma bai dame ni ba. Dan na san wannan abun ba ni na shirya shi ba, ba kuma abbanki ba ne, balle ke. Shi ya sa ko shi Alhajin ban gayawa ba, saboda ba na son hayaniya, kin gane? Ta ɗan yi jim. Sannan ta amsa da to, tana goge ƙwalla. Tashi ki je ki wanke fuskarki. Ta miƙe za ta wuce. Yaro ya yi sallama ya ce, wai an ce Sakina ta zo, Al'amin ya zo. Gabanta ya yanke ya faɗi. Ta zura wa yaron ido ta rasa me za ta ce. Umman ce ta ba shi amsa, to ka ce tana zuwa. Ya juya ya fita. Kin tsaya ƙiƙam. Ki je ki shiryo mana. Ta shige ɗakinta. Ta tsaya gaban madubi ta gyara fuskarta, ta zuro gyalenta ta yafa, ta yo waje. Umma na tsakar gida ta miƙa mata makulli ta ce, ki kai shi falo, kar ku tsaya a waje. Fuska sake ta amsa, ranta ya ƙara sol. Ta yi ƙofar gida cikin sauri, amma cikin sanda ta leƙo. Yana tsaye jingine da motarsa, ya zura wa zauren ido. Shi ya sa ta yi arba da idanuwansa masu haske da girma. Saboda haka, kunya ta lulluɓe ta. Ta koma zauren ta lafe tana mai da numfashi kawai. Muryarsa ta ji bisa kanta, yana faɗin, sallama gare ki ma'abociyar kyau. Jim ta yi, shiru kamar ruwa ya ci ta. Hannunta ɗaya rufe da fuskarta. Haka shi ma ya tsaya ya zura mata ido ɗauke da murmushi mai isar da saƙo barkatai. A nutse ta buɗe fuskarta, ta dube shi. Sannu da zuwa. Taushin muryarta ya sa jinin jikinsa ya tsinke, ya ji son mama ya ƙara malala kowanne lungu cikin zuciyarsa. Tamkar ya haɗiye ta yake ji. Kai, bai taɓa jin azababben so irin wanda ya kama shi ba. Ya numfasa ya ce, gimbiyata kenan. An fito lafiya? Ta ce, ƙalau, ya hanya. Ya su baba suka je gida? Ya amsa, duka lafiya lau. Ta ce, mun gode Allah. Yanzu ka ban minti ɗaya zan buɗe maka inda za ka zauna. Ya ce, ni kaɗai? Gaskiya ban yarda ba. Ta yi ɗan murmushi. To inda za mu zauna? Yauwa, yanzu na ji batu. Gara da kika gyara. Ta wuce tana ‘yar dariya. Shi kuma ya yi wawan ajiyar zuciya, ya dawo jikin motarsa ya harɗa hannayensa. Jimawa kaɗan ta buɗo babban ƙofar gate da ke can wani ɓangare na katangar gidan. Ta fito ta ce da shi, Bismillah. Bai yarda ta tsere masa ba. Jerawa suka yi suna tafe yana faɗin, ga amarya ga ango. Ta ɓallo masa harara, fuskar ta ƙunshe da kyakkyawan murmushi. Har suka shige falon. Ta nuna masa kujera ya zauna. Ita ma ta koma gefen damarsa ta zauna. Suka sake gaisawa ya ce, to alhamdulillah. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya nufi Al'amin ya zamo angon Sakina. Ko kin san cewa ban yi barci ba jiya? Ta kaɗa kai, me yasa? Ban taɓa zaton Abba zai saurari kukana ba. Shi yasa na kasance tamkar maraya. Ni kaɗai cikin ɗaki, bana aikin komai sai na addu'a. Idanuwana sun fidda hawaye gaban Ubangiji domin neman biyan buƙatata. Ƙila ma jinina ya hau kafin Dadi ya dawo. Ta katse shi. Amma da ya dawo fa? Ya ce albishir ɗin da ya dawo min da shi ya hana min barci saboda tsabar murna da farin ciki. Sakina ta ce, ka yi mamakin Abba ko? Ni kaina na yi mamakin amincewarsa. Ko da yake Abba mai sauƙin kai ne, kuma bai cika jayayya cikin al'amuran rayuwa ba. Na yarda da ke. Allah ya saka wa Abba da alkhairi, domin ya ceci rayuwata, ko har da taki. Ta dube shi suka haɗa ido, ta ɗan kau da kai. Ta yi ‘yar ya ce ban damu ba, tunda ni na yi nasara. Ta ce ni kuma ba zan yarda da kai ba, sai na ga alƙawarina. Ya zuro mata ido.
A tunaninki zan manta ne? No Sakina, ke ce komai nawa. Ba zan taɓa mantawa da wani abu wanda ke da alaƙa da ke ba. Balle kuma a ce alƙawari ne? Ya tura hannu aljihu ya ɗauko wani ɗan ƙaramin mazubi ya buɗe, ya nuno mata wani gangariyan zobe. Zinari ne ya ce, "Ina jin wannan shi ne alƙawarin ko?" Bakinta ya ƙi rufuwa. Ya matso gabanta ya tsugunna ya miƙo mata. Ta sa hannu ta ɗauka ta zura wa yatsanta. Wayyo! Al'amin zuru kawai yayi yana kallon zarazaran yatsunta. Zoben ya zauna kamar dan shi aka halicce ta. Tsarki ya tabbata Ubangijin da ya halicce ki Sakina. Ya ɗago ido ya dube ta. Ki min alƙawari. Har abada ba za ki daina so na ba. Ta ce, "Insha Allahu, za ka same ni mai cika alƙawari komin wuya, komin tsanani, zan jure akan alƙawarinka. Har abada kai kaɗai ne, ba wani sai kai." Idanuwansa suka kawo ƙwalla. Murya a sanyaye ya ce, "Na gode Sakina." Ta ce, "Kar ka damu." Ya miƙa mata gidan zoben ta karɓa. Ya koma mazauninsa ya zauna. Abba ya gaya wa Daddy na ke ma irin karatuna za ki yi. Kin ga ta kwana gidan sauƙi. Wai matar likita ta haifi Panadol. Ta fara dariya. Oh, dariya na baki ko? To shi kenan. Ai ba ke ce matar likitan za ki haifi Panadol ɗin ba. Ta ce, "Au, son kai ne abun?" Eh mana. Ya hau dariya. Well, daga nan idan na tashi Zaria zan wuce, sai kuma next week zan dawo in sake ganin gimbiyata. Ta ce, "Allah ya kai mu lafiya. Ni ma an jima zan wuce Minna wajen yayana zan yi hutu." Ya buɗe ido, "Oh, kuma shine tunda na zo baki gaya min ba? Ai sai in juya in kai ki, daga can in wuce." Ta kaɗa kai, "Ba na son ka wahala. Ka wuce wurin aiki abinka, babu komai." Ya ce, "To na gode. Amma ina fatan akwai phone number a can. Kin ga sai mu riƙa gaisawa ko?" Ta ce, "Eh akwai landline zan baka." Ya yi ajiyar zuciya, sannan ya ce, "Yanzu ki bani labari. Ku nawa ne a ɗakin ku?" Ta ce, "Mu huɗu. Yaya Abdulkadir soja, shi ne babba, sai Yaya Abdulkarim yana can Minna CBN, shi ne za ni hutu gunsa. Then Yaya Abdulrahman yana Kaduna. Shekara ɗaya kenan da fara aiki a ma'aikatar kimiyya da fasaha ta jihar. Shi kaɗai ne bai yi aure ba, sai kuma ke ko?" Ta yi ‘yar dariyar nan da yake so ya ce, "Kun burge ni, Abdul uku? Ni kuwa tilo ne cikin gidanmu, ba ni da yaya balle ƙani. Kaɗaicin ya yi min yawa Sakina." Sakina ta ce, "Kamar yadda gata ya yi maka yawa ba? Haka kike gani? No, ba za ki gane ba ne. Na so a ce akwai wasu, musamman ƙanne, na riƙa yi musu ‘yan mazurai ina cewa, kai ku bari mana, you know? Amma ka zauna shiru babu mai maka faɗa, babu wanda za ka yi wa? Babu daɗi abin." Cikin tausayi ta ce, "Ai shirin Allah ne." Ya ce, "Yes, haka ne, na yarda. Amma very soon zan samu many babies su zagaye ni. Daddy kalla, Daddy bani wannan, Daddy sa min riga, kin gane? Ina son hayaniyar yara sosai." Tana dariya ta ce, "Kana da aiki." "Come on, muna da aiki dai. Ai mu biyu ne muna tsakiya. Sun zagaye mu, shida nan shida can. Wuu, wa ya gane min ke?" Hannunta ta tallafe da kunci, ta zuba masa ido tana kallonsa yana ta zuba bayani. Idanuwanta suna nuna mata yaran zagaye da shi. Shi yasa yana sa aya ta fashe da dariya. Ya ce, "Dariya ma na baki ko? Yarinya, yarinya guduwa zan yi in ƙyale ki da su." Ta ɗan taɓa baki, ta tashi tsam za ta bar falon. Ya ce, "Ina za ki? Har kin ji tsoro ne?" Ta ce, "Tsoron me? Ruwa zan kawo maka, ka ji daɗin santin." Sosai ya yi dariya har ta bar falon. Ya koma a hankali ya jingina bayansa da kujera, ya rufe ido tamkar mai bacci. Wani ƙasaitaccen taro yake hangowa, wanda cikarsa baya misaltuwa. Jimawa kaɗan ya keto taron riƙe da hannun Sakinarsa. Da ka dube su, ka ga amarya da ango. Jama'a na musu tafi, su kuwa baki ya ƙi rufuwa. Bisa wasu ƙasaitaccen kujeru suka zauna.
Ta tsiyaye lemu a kofi ta miƙa masa a baki, ya ɗauka zai fara sha. Assalamu alaikum. Ya buɗe ido a hankali. Tana tsugunne gabansa riƙe da kofin ruwa. Barci ka yi? Lallai na daɗe da yawa. A yi min afuwa. Ya saki wani wawan murmushi, ya girgiza kai. Dogon tunani ne ya ɗauke ni. A duniya ba ni da wani burin da ya wuce aurenki, Sakina. Ya yi ɗan shiru jim yana kallonta. Ya kaɗa kai, sannan ya karɓi kofin hannunta. Na gode, ya shanye ruwan. Ta zuba masa lemu ta koma ta zauna. Ilahirin jikinta ya mutu. Wani irin so Al'amin ke mata? Ta tambayi kanta tana ganin ita ma irinsa take yi masa? Domin ita ma burinta ta zama mata a gare shi. Ko don ita kunya na mai da ita kurma? Shi ya sa yake ganin shi kaɗai ke da buri a kanta? Zuru ta yi masa a rashin sani. Shi ya jawo hankalinsa ya daina kurɓar lemon. Ya matso gabanta ya sa mata kofin a bakinta, ta sha kaɗan ta dube shi. Ba kai kaɗai ke da buri ba, dakta. Sanin kanka ne, mu duka muna da buƙatar kasancewa tare. Idan baka sani ba, yanzu na gaya maka, ka sani, don ka daina damuwa. Ya numfasa ya ce, Allah ya tabbatar mana da wannan buri. Ta ce amin. A nutse suka zauna suka ci gaba da faranta wa junansu rai da daɗaɗɗen kalamai. A nan ya yi sallah azahar, ya ci abinci sannan ya yi shirin wucewa Zaria. Ita ta jagorance shi ya shiga ya gaida Umma. Don ya matsa ƙwarai yana son kai mata gaisuwa. Ta kuwa ji daɗi, ta kuma yaba da tarbiyyarsa, yanayinsa da alkunyarsa. Suna tsaye jikin motarsa sallama ta ƙi ƙarewa. Ya Ali ya danno ƙofar gidan da jakarsa a kafaɗa. Bakinta har kunne ta tarbe shi. Ya Ali, sannu da zuwa. Ya kalle ta ya kalli wanda take tsaye da shi. Kafin ya amsa, ya miƙa wa baƙon hannu tare da sallama. Ita kuwa tana faɗin, Ya Aliyu kenan, cousin ɗina ne. Allah sarki, in ji Al'amin. An dawo lafiya? Ya ce lafiya lau. To madalla. Aliyu ya wuce ɗauke da matsanancin kishi da mamaki a ransa. Al'amin kuwa faɗi yake kuna satar kama da juna, da an gan shi an ga ɗan uwanki. Ta ce ko? To ai da baban shi da Abba duk ɗakinsu ɗaya. A Birnin Gwari yake aiki. Wannan ya yi kyau. Ina ganin ya kamata in lallaɓa in bar ki ki wuce ko? Kar dare ya yi. Ta ce haka ne. Kai ɗin ma ba na son dare ya yi maka. To shi kenan. Ƙarfe 9 insha Allah za ki ji wayata. Allah ya yarda. A sauka lafiya. Amin. Ya shiga mota ta rufe masa, tana ƙara faɗin ka yi tuƙi a hankali. Ya ce thank you. Ta juya za ta wuce. Ya yi kiranta. Sakina. Ta juyo tare da Ya ce I love you. Ta ƙara faɗaɗa murmushinta, ta rausaya kai. Ta juya za ta wuce. Sakina. Ta sake juyowa. I love you. Ta yi jim. Kafin ta ce I love you too. Ta ruga cikin gida ya raka ta da kallo, bakinsa kamar gonar auduga. Kasala ta rufe sa, ya kasa tada motar. Ta sake leƙowa ta yi masa bye-bye, shi ma ya ɗaga mata hannu. Sannan ya samu ƙarfin tada motar, ya yi ribas, ya yi kwana ya faɗa hanya. Ya ƙara ɗago mata hannu, ya wuce cike da begenta. Tamkar yadda take ji a ranta. Tana shiga cikin gidan, muryar Ya Ali kawai ke tashi yana bambamin faɗa. Ai dama haka rayuwa take. Ƙiri-ƙiri jininka sai ya wulaƙanta ka don ba ka da kuɗi. Mu ma muna kan hanya in dai arziki ne. Abu na Allah? Mama ta yi tsaye jikin ƙofar sashenta, tana sauraron Hajiya Hajjo. Ta ce, na ce dai ka yi shiru haka ko? To ka ci gaba, idan hakan shi zai sa a baka ita. Mama ba sauran mata tafi ba, ga 'yan mata nan bila adadin, duk wacce ka zaɓa son ka za ta yi, idan ita ma ba kwaɗayi ta sa wa ranta ba. Saboda haka, kar in sake jin wata magana ta fito daga bakinka a kan wata mama. Hajiya Gaje ta cafe, ki ƙyale shi ya amayar da ɓacin ransa, kar ya zame masa ciwo. Da wanne zai ji? Ya ce ai Inna ba za ta gane ba. Mama Gaje, wannan rainin arziki ne. A cikin gida, uwa ɗaya uba ɗaya? Haba, ya kamata a duba.
Hajiya Hajjo ta ce, "To mai sauraro."